Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na 12. Cewa suka yi bari su haɗa duk wata fasaha da suke da ita ta ilimin architecture akan estate ɗin, da duk abin da Zayyan ya mallaka ya sai ya saka a cikin capital ɗinsa ta ginin da za su yi estate ɗin, amma wannan karan a matsayin nasa. Saboda shekaru 3 bayan kama harkar real estate da ya yi, dukiyar su Zubaida ta ruɓanya a hannunsa kusan kashi hudun yadda ya karɓe ta daga hannunsu. Kowace su ta mallaki estate nata na kanta yanzu a Katsina, haka shi ma yana da estate sun kai huɗu a can. Hakika Allah ya sanya masa hannu da nasibi a harkar, da kuma taimakon baban ƙwarai, baban marayu, Alhaji Murtala Babangida Masari. Bayan ya tsayar da idea ɗin yin nasa estate ɗin da kansa bisa shawara da gudunmuwar Safiya, sai ya je ya samu Mama Fatu akan yana son gina estate nasa na ƙashin kansa a Abuja. Mama Fatu bata hana shi ba, ta dai ce in dai zai ci gaba da riƙe wa 'yan uwansa mata nasu estate ɗin, ita ba za ta hana shi yadda yake so ba. In kuma Safiya ce ta zugo shi akan ya ware dukiyarsa daga Katsina ya mayar Abuja, dan tana bakin cin yana kula wa 'yan uwansa da estate ɗinsu a Katsina, tana so ta janye shi gaba ɗaya ya maida hankalinsa a Abuja, to ta yi a banza, tunda dukiyarsa dai za ta taɓa ba za ta taɓa zama nata ba, tun daga ta nan har yau sai cika masai da kashi ta iya, ko gudan jini bata taɓa ajiye masa a ƙasa da sunan ɗansa ba. Maganar ta daɗe tana masa yawo a kai, amma bai ce komai ba, har yaushe aka yi auren da za a so cewa Safiya bata haihu ba. Bisa shaidun da suka kamata, wato lauya na baba Barista Abba Gana Shatima da Baba Murtala da Mama, Zayyan ya zame komai nasa daga cikin 'yan uwansa su Zubaida, amma zai ci gaba da kula musu da komai nasu. Mafari kenan na fara samuwar asasa tubalin ginin Sunset Estate a unguwar Guzape, bisa zane da tsari irin na zamani wanda ya amanna bai taɓa yi wa kowa irinsa ba, kuma an yi ittifaƙin bai ɗauko samfurinsa daga ko ina ba. Zallar idea ɗinsu ce shi da Safiya. Domin sun ƙure duk wata fasahar su ta zane a kansa shi da Sofi. Shi da Safiya suka samar da Sunset Estate bayan shekaru 2 da suka ɗauka suna raba dare akan zanensa tare da tsara proposal ɗin ginin. Komai na shirye-shiryen ginin ya kammala a shekara ta 6 da aurensu, sai aka fara gina Sunset Estate. Wani abu da ya ja hankalin mama akan Safiya shine har zuwa wannan lokacin Safiya ba haihuwa, ba ko ɓatan wata balle a saka ran samuwar ciki. Duniya kam daidai gwargwado suna cikin ta ita da mijinta, suna juya jin daɗin ta son rai. Ita dai Zayyan ita da shi ba su nemi komai sun rasa ba, amma haihuwa shiru kake ji ko sama ko ƙasa, kamar an aika bawa garin su. Tuni an yi auren duka 'ya'yan mama saura Hatun, ita ma ɗin da saka ranar ta akanta. Mama tana Katsina ba ta zuwa Abuja, amma kullum Zayyan ya zo gabanta sai ta yada zance akan rashin haihuwar Sofi. In kuwa suka haɗu, mama sai ta faɗa mata baƙa ko da ta cikin ruwan sanyi ne akan rashin haihuwa. Amma Zayyan bai taɓa damuwa da ƙorafin mama ba, hasali ma shi manta yake da wata haihuwa saboda yawan hidimomi. Har ya zama Safiya ba ta marmarin abin da zai kawo ta Katsina. Mama ta yi nata, su Zubaida su yi nasu gorin. Ranar Zubaida take tambayar ta, wai sau nawa ake yi musu kwasar masai a shekara? Safiya ta dube ta cikin rashin fahimta ta ce, kamar yaya? Sai ya Zubaida ta gyara zama cikin izgili da shakiyanci ta yi dariyar rainin hankali ta ce, yau dole in miki wannan tambayar, don na san a wata guda kike cika masai da kashi, tunda kin gaza kasa ya ɗa ko ya ko guda ɗaya. Shi nake mamakin ina kike kai buhunhunan abincin gidanki da basa ko shekara sun ƙare in ba masai ba. Wannan magana ta yi wa Safiya ciwo har ta kira mahaifinta a waya a ranar tana kuka ta ce, Malam, ka yi min addu'a Allah ya bani haihuwa idan ina da rabo. Kuma su ne kalaman da suka sa ta fara kwaɗayin son haihuwar ita ma, amma da fari bata ko damu ba. Malam Usman kuma ya ce, zan yi miki addu'a na Safiya, Allah ya baki mai albarka, daina kuka kin ji, baya saka komai kuma baya hanawa. Komai kika ga ya faru da rayuwar bawa haka Allah ya riga ya rubuta masa. Idan haihuwa alkhairi ce zan roƙa miki ya baki, idan ba alkhairi bace a gare ki ya baki abin da ya fita alkhairi. Idan kuwa su ne suka zo Abuja yin wata hidimar su suka sauka a gidanta, to har su tafi babu alkhairi a tsakaninta da 'ya'yan mama, sai gori da bakar magana da habaici cikin lumana. Yanzu sun bar kiranta diyar Alarama sai Barren Lady, ko su ce 'yar ƙauyen Ɗandume, an sha jar miya an yi bulbul, amma har yau babu ɗa ba jika a gidanmu, balle mu sa ran za mu samu mai sunan babanmu. Cikin wasa da dariya kaɗai za su gaggasa mata magana mai sosa rai akan haihuwa, wanda sai ta yi wata yana damunta a rai, har ta soma tsangwamar kanta da tunanin shin ita me ya hana ta haihuwa ne, da gaske barin ɗin ce ita? Zayan bai taɓa sanin wannan sunan da Zubaida ta kira ta da shi ba, don ko da wasa shi bai taɓa damuwa ko ankara da rashin haihuwarsu ba. Duk yawan ƙorafin mama a wurin yake tashi ya bar sa, bai taɓa saka a ransa ba. Sannan yawan harkokin da ke gabansa ma ba su barin shi ya tuna wai shi ba shi da ɗa a gabansa. Haka ƙorafin mama bai taɓa sa ya yi zancen haihuwa da Safiya ba. Sai wannan fateful ranar da mama ta zaunar da shi ta ce, to Hatun dai an saka ranar aurenta, ni kuma ba zan iya zama ni kaɗai a gidan nan ba, babu ɗa ba jika, sai ka san inda zaka samo min 'yan dugui-dugui da za su dinga taya ni zama da ɗebe min kewarta. Zayan bai gane me mama ke nufi ba ya ce, au to.
Sai na je na ɗauko miki Baba Ladidi daga Roma ta ci gaba da zama a nan bayan bikin ko ƙanwar mahaifinta da ta riƙe ta. Mama ta zabga masa harara ta ce, Ladidin ce 'yan dugui-dugui? Shi har lokacin Zayyan bai gane ba, sai da mama ta yi masa fashin baki ta ce, ita diyar alaramma ashe bakarariya ce ka auro. Sai uban ladabi da uban sunkuye da kai da ba zai amfane ni da komai ba. Shin ko kana kirge da shekarun auren ku? Babu wata albarkar aure ko ta bari a gidanka baffana. Dariya sosai ya ce, mama rigima, menene kuma bakarariya? Mama ta fassara masa cikin gatse, juya mana. Wanda ba ta haihuwa, maka da turanci barren, da larabci kuma in ce aƙira, tunda kai Hausa bata ishe ka ba. Sai ya shiru kamar a lokacin ya fara jin Safiya bata haihu ba har yau. Jim kaɗan kuma ya daure ya ce, to Allah bai kawo mana ba mama, za mu baiwa kanmu abin da Allah bai ba mu ba ne? Mama ta katse shi ta ce, kada ka ɗora wa Allah, sai dai yin tsarin iyali take don ta ci duniya da tsinke ko kuma bata da mahaifa sam a jikinta ko bata da ƙwan haihuwa. Ni kawai jika nake so, ba kuma na kowa cikin 'ya'yana ba sai naka baffa. Ya yi zuguɗi yana kallon ta kafin ya ce cikin shanya damuwa, duk 'ya'yan da su ya Zubairu suka tara miki a gidan nan ma ba su ishe ki ba, sai na kaɗai kike jira. Ko jiya kin ce min Zara ta haihu, Zaituna ta kusa, in kawo akwatin kayan barka. Mama ta ce, ba za ka gane ba bafana, naka daban ne, ina son ganin 'ya'yanka gabana. Allah shine shaida, ko da ma can ni kam Allah ya shaida diyar Alaramma ba wani son ta nake ba. Dan dai Allah ya ji rai baba ya daure maka gindin aurenta ne, ba kuma wai na so ta daga baya ba ne, illa yadda na ga baka korafi a kanta, tana maka biyayya daidai gwargwado kuma ya tabbatar min kana samun kwanciyar hankali a tare da ita, shi yasa na zauna lafiya da ita har wannan lokacin. Amma akan matsalar rashin haihuwa shekaru 8 da aure yanzu baffa, dole a ji mu akan drum ne da ita, da kai da ke ɗaure mata gindi, za mu hau sama mu faɗo ni da ku, na rantse da Allah baffa. Duk cikin jikokina da kake kirarin an haifa min, ka gaya min akwai wanda zai yi biyarin sunan Bello Rafin Daɗi in ba naka 'ya'yan ba. 'Ya'yan wasu ne ba nawa ba, naka su ne nawa. Ko kuwa so kake daga kanka ya zama cewa bayan Bello ya yanke? A nan inda suka yi maganan nan da mama, a nan wurin ya barta don bai ji tauhidi da technology da ikilasi a cikinsa ba shi. Sai ka ce su za su halicci ɗan cikin jikinsu? Bai ko tashi da zancen a ransa ba. Rigima da rigimin mama wanne ne bai sani ba. Kowace irin kalar rigimar ta in tana son wani abu ne bai sani ba. Babu. Ba Bello ya sha faɗi cikin raha cewa mama rigimammiya ce. Bai ƙara yarda da irin rigimar ta ba sai yau da ta dawo kan rashin haihuwar Safiya. Ta saki layin ƙorafinta na baya na malunta da mallakarsa Amin Jaye. Tun kuma bayan rasuwar baba rigimar ta a kansa shi Zayyan ɗin ta ƙaru. Komai shi komai shi. Bata ko iya sati biyu bata saka shi a idanunta ba yanzu. Yanzu za ta bashi query akan Safiya ta riƙe mata shi. Kenan kuma yanzu rigimar ta ta dawo kan haihuwarsa kenan ko? To banda Allah ba zai ba da haihuwa a lokacin da aka ƙayyade maka in banda abin mama. Yana tafi akan hanyarsa ta koma Abuja daga Katsina yake neman wannan tunanin. Yau dai mama ta saka shi a damuwa dolen dole. Bayan ya baro mama a safiyar yau ya kamo hanya. Wasu gungun shanu ke tsallaka titi, saura kaɗan ya kwashe kafafunsa shi da tsabar tunani. Allah ya taimake shi ya kauce musu. Wani ikon Allah, kamar Safiya ta san me ke faruwa tsakaninsa da mama a Katsina jiya a kanta. Ko da yake kamar haɗin baki. A ɗan tsukin ita ma rashin haihuwar damunta yake yi. Ya shigo gidan yana ta sallama bai ji motsinta ba. Ya duba ɗakinsa ba da nata duk bata nan, kuma bai ji alamar zubar ruwa daga toilet ba. Duk da haka ya ce bari ya duba nata toilet ɗin. Sai ya buɗe ƙofar toilet ɗinta ilai kuwa a can ya same ta zaune dirsha a dandaliyar ƙasan tiles ɗin banɗakin. Ta haɗa kai da gwiwa da wani siririn abu a riƙe a hannunta. Sophie, Zayyan ya kira ta a tausashe with concern and love in his voice tone, kuma cike da fargaba don baya raba ɗayan biyun kuka kashirɓan Safiya take mai tsanani. Me yake a nan haka? Me ke faruwa haka? Ya tambaye ta yana takowa zuwa cikin toilet ɗin. Safiya bata ansa ba sai ma jin zuwansa da ta yi sa kukanta ya ƙaru har da gunji da jin shigowarsa. A hankali kuma cikin faɗuwar gaba Zayyan ya tako har zuwa gabanta. Ya sa hannu ya zare abin da ke hannunta ya duba. Nan ya gane pregnancy test strip ne, PT strip. Ya miƙar da ita tsaye. "Hey, is this PT strip? Me kike da shi to? Tell me, are you pregnant?" Ya rago ta ya tallafo ta ya fito da ita zuwa falo ya kwantar a jikinsa yana tambaya. "Safiya, menene? Na kasa ganewa menene wannan abin, me kike yi da shi a toilet kamar wata likitar mata?" Sai da ya zage sosai da lallashi da ban baki. Ya tabbatar ya shiga damuwa irin wanda take ciki sannan ya samu ta daina kukan. Ya rungume ta sosai a kirjinsa ya bar ta ta kwanta lamo kawai tana sauke ajiyar zuciya. Suka baje a dandaliyar toilet. Kamshin ultraviolet ɗinsa yana ratsa su tare. Ya ce, "Safiya, kin dagula min lissafi. Na kasa gane me ya faru da ke. Kin tsorata ni daga dawowata. Please explain, kin sa ni a duhu. Wani abu ya faru da bana nan ne? Me kuma kike da PT strip? Wani ya zo ya gaya miki wani abu ne daga Katsina?" Duk ya biya sha jinin jikinsa akan zancen da suka gama jiya A kanta da mama. Da ƙyar ya samu motsin bakin Safiya inda ta ce, "Ba wanda ya zo nan. Period ɗina ne ya yi jinkiri. Ina ta murna ko buƙata ta a wurin Allah ta shekara da shekaru ta biya. Ko Allah ya amsa min roƙona shine na yi pregnancy test, but it shows negative. Yau ma kamar kullum." Murmushi ya tallabo haɓarta saman tafin hannunsa, ya sumbaci saman lips ɗinta lightly ya ce, "Ke likita ce da zaki yi wa kanki PT ko karambani da gaggawa ne na nema wa kai damuwa irin naki, Sofi? Haba na Safiya, da iliminki na addini kike damuwa akan abin da kin san nufin Allah ne? Ko na taɓa ce miki na damu ki haihu ne?" Ido fal hawaye Safiya ta ɗago tana kallon sa da takaici. Ba tun yau ba ta san shi ba abin da ya dame shi da rashin haihuwarta. Most importantly, abin da ya fi baima muhimmanci shine soyayya da kuma a inganta masa shimfiɗar aurensa. Tunda kullum yana samun yadda yake so ɗin nan kuma a shimfiɗar su ba tare da wani cikas ɗin ciki ko hayaniyar yara ko ƙailular da ke cikin shayarwa ba, ba kuwa abin da ke dame shi. Ko kuma dan ba shi ake cewa barren lady ba. Amma tana ƙirge da cewa auren su ya tasar ma shekaru 8 bata taɓa ko ɓatan wata ba, sai a wannan lokacin da period ɗinta ya ɗan yi delaying. Ita ma da farko ai bata damun ba, amma banda yanzu da yake take neman kaiwa shekaru 30, don tana kokantawa Ammi damuwarta kan matsalar rashin haihuwar nan a can baya. Ammi cewa ta yi wai lokaci ne. Ta kuma ƙara da cewa komai da ta gani a duniya nan yana da lokacin san Allah ya nufa, ta ci gaba da gaya Allah kawai, amma kada ta sa damuwa a ranta. Ta kuma saka a ranta ba haihuwa ce kaɗai farin ciki ko alkhairin rayuwar aure ba. Zama lafiya ma cikin soyayyar miji wani abu ne, ba kuma ita ce kaɗai ke samar da zaman lafiyar aure a duniya ba. Waɗannan kalaman na Ami suka sa tun daga lokacin Safiya ta sanya ranta salama, amma kwanan nan abin ya zo yana barazana ga kwanciyar hankalinta, musamman saboda gorin 'yan uwan mijinta da uwar mijin kanta. Duk sanda ta tuna shekara 8 ba ribar aure tsakaninta da Zayyan, wanda shi zai zama sanyin idaniya a gare su, ya ƙara danƙon soyayyarsu, sai ta ji wata irin damuwa. Musamman saboda habaicin da mama da 'ya'yanta suke sakar mata directly and indirectly. Ta jima tana sayan PT strip a ɓoye ba da saninsa ba, tana gwada kanta. In ta ga babu komai haka za ta yi kuka a toilet ta gaji ta wanke fuska ta fito. Ya zamanto cewa Safiya ko ɗan ciwon kai take yi ko zazzaɓi sai ta roki Allah ya sa lolayin ciki ne. Haka za ta shige toilet yin PT, amma kullum amsar ɗaya ce, negative. Safiya ta fara tunanin ko ba ta gamsar da mijinta ne yasa ta kasa ɗaukar ciki. Gashi ita ba ta yarda da wani abu wai shi maganin mata. A hankali abin har ya zamar mata tamkar da depression ba tare da sanin Zayyan ba, don ba kowane lokaci damuwar take zuwar mata ba, musamman in suna tare, sai idan ta kaɗaice ko tana tare da danginsa. Yau ne kaɗai Allah ya sa ya ritsa da dawowarsa. Da haka Zayyan yau ya sha mamaki don bai taɓa ganin Safiya cikin wannan yanayin ba. Jage-jage da hawaye, gashin kai a hargitse, zaune dirshan a tiles ɗin toilet. A saninsa matarsa Safiya mace ce jaruma mai tawakkali kuma da iya shanye damuwa. Da ƙyar ya samu ya lallaɓi Safiya ta daina kuka, amma ta ɓullo da sabuwar rigimar cewa dole su je asibiti a bincike lafiyarsu. Ta ce duka tsararrakin aurenta daga mai 'ya'ya uku sai mai biyu. Hatta Zaitun da Zara da aka aurar a bayan bayanta sun haihu wannan shekarar. Zayyan sai ya fara harzuka, ya ɗago da mamaki ya dube ta ya ce, "Safiya, ban fahimce ki ba, haihuwar abin competition ta koma ko kuwa dan a ce ke ma kin haihu kike son haihuwar? Ban san ki da haka ba sam, kada sheɗan ya samu gurbi kuma, don idan don ɗayan biyun wannan ne kike son zuwa asibiti, to in ni dai ba inda zan je, sai ki je su raka ki inda aka ba su nasu maganin haihuwar ki karɓo naki." Haka suka kwana a ranar baran-baran, kowa a zuciye. A ganin Safiya, Zayyan bai damu ba ne sam da rashin haihuwarsa, saboda ba shi ake yi wa habaicin yana cika masai da kashi ba. Rashin nuna damuwar tasa a kai ya ƙara ninka ta damuwar, don a ganin ta damuwar ba ta bace ita kaɗai, tasu ce su duka. Haka ya jefa filo a kan center carpet na ɗakin barcinsa ya kwanciyarsa ya rabu da ita. Yana ta sake-sake a ransa. Ko dai wani ya yi musu laɓe ne ya ji kalaman Mama Fatu, shine ya zo ya tsegunta Safiya ta waya ya ɗaga mata hankali. Kalmar mama ta bakarariya ko shi bai mata daɗi ba. Yana wannan tunanin ya ganta ta cikin ɗan hasken dim light ɗin ɗakin. Ta miƙe hankali ta shige toilet, ta ɗauro alwala ta fito, ta canza suturar jikinta daga rigar bacci zuwa hijabin sallarta. Ta shafa turaren musk a hannayenta. Safiya ta fuskanci gabas ta tada sallah. Yana daga cikin manyan ɗabi'un Sofi da ke burge shi suke kuma ƙara mata matsayi a ransa. Cin halin farin ciki ko akasinsa, ba ta bari shaiɗan ya jagorance ta ko ya rinjaye ta ta yi wani abu ba daidai ba. Ta fi gane ta yi sujjada ta gaya wa Allah. Haka ya ga ta raba dare akan abin sallarta, shi ma kasa barcin yayi, yana jin tsigar jikinsa na tashi da kukanta. Tana kuka tana yi wa Allah kirari, tana kambama shi cikin sujjadarta ta hanyar kururuta girman izzarsa da buwayarsa. Shi roƙonsa ita ma ya bata haihuwa kamar yadda yake baiwa ɗaukacin bayansa. Ta san ba wai ya manta da ita ba ne. Daga kwancen da yake Zayyan ya taya ta amsa a ransa da amin idan alkhairi ce a gare mu. Ganin yau bata da alamar sanya haƙarƙarinta a katifa har goshin asuba, balle kuma ya sa ran za ta bi ta kansa. Yanzu ta fi son samun 'ya'ya a kansa ma kenan.
Mata iyayenmu. Hakan ya sa ya ji kishi a ransa na ko ta haihu 'ya'yansu za ta fi so a kansa. Duk kulawar da take masa yanzu za ta koma shi kuma ta rage kulawar da take bashi. Haka ya haƙura ya yi barcinsa ya ƙyale ta yana tunani mara hujja. Ya manta ko inji ne yana son hutu, musamman idan ba shi da sabis. Washe gari suna karya kumallo ya ɗaga kai daga kurɓar tea kaɗan ya dube ta da kulawa, sai ya ga duk ta zabge a dare ɗaya saboda ɗaura kanta damuwar da ya kira ta babu gaira babu dalili. Ya ga cewa shi dai a karan kansa da bakinsa bai taɓa cewa "Sofi, me yasa baki haihu ba har yanzu? Ko sai yaushe zaki haihu min? Ko me ya hana ki haihuwa? Ko ni Zayyan ina son haihuwa?" Ko ire-iren accusation ɗin nan marasa daɗi makamancin waɗannan da ake yi wa wadda ta samu jinkirin haihuwa, ko da wasa bai taɓa haɗa shi da ita ba. To na menene za ta bi ta damu kanta? Domin sanin kanta ne rashin walwalarta tabbas ta san dole zai yi tasiri akan nasa. Tana ta faman juya cokali cikin tea. Ta ɗan ɗago jin yayi clearing voice ɗinsa, sai suka haɗa ido kuma duk sai ta bashi tausayi. Ganin ta ko kasa kurɓar ruwan shayin da ya haɗa mata sai juya cokali take. "Na yarda mu je asibitin a duba mu Sofi, in dai shine abin da zai baki kwanciyar hankali. Na lura da ke jiya ko rintsa baki yi ba. Da haka on one condition, za mu je gaban likita, duk abin da sakamako ya nuna, in ma ni ne da matsala ko ke ce da matsala, kada ki ɗaga min hankalinki, ki tawakkali ki karɓi ƙaddara." Ai kuwa ga mamakin sa nan da nan Sofi ta ware ta kurɓa shayin da gaggawa tana ƙona bakinta, ta furzar da ruwan zafin a gefe da sauri. Ya yi mata sannu ta ce, "Habibi, na gode, tashi mu tafi." Ya ce, "Dole ki gode min mana Sofi, tunda kin ci ni da yaƙi." Ni Zayyan ban taɓa fatan zuwa teburin likita wai da sunan neman haihuwa ba, because I believe time ne bai zo ba, kuma na san dukkanmu lafiyar mu ƙalau tunda kina regular period. Safiya bata saurare shi ba, tuni ta yi ɗaki ta hau shiryawa. Zayyan da Safiya na zaune a gaban teburin Dr. Muwadda a ABU. Duk wata babbar lalura na rashin lafiya ko ta medical check-up, iyalin Baba Bello sun fi ganewa zuwa ABU. Sun fi yarda da ƙwarewarsu. Da wuya kaga sun canza asibiti sai on emergency case. Don haka takanas Zaria suka taho daga Abuja bayan samun appointment da ganin ƙwararriyar likitar mata Dr. Muwadda Abdullahi Shinkafi. Likita ta yi ma Safiya duk wani bincike da Bature ya tanada ta hanyar test. Sannan ta koma kan Zayyan, shi ma ta bincike lafiyarsa tsaf. Kwana 3 a jere suna zariya a asibitin ana gwaje-gwaje da aune-aune, inda suka yi masauki a Zaria Guest Inn kafin fitowar sakamakon su. Ranar da aka tattaro sakamakon suna waiting room na ganin likitar kafin a kira su ofishin likita, Safiya sai ta zaga bayi ya kai sau uku saboda fargabar abin da likitar za ta ce mata. Shi kuwa Zayyan ko a jikinsa, dan ya riga ya saka ransa haihuwa ba ita kaɗai ce farin ciki tsakanin shi da Safi ɗin shi ba. Akwai tsantsar soyayya mai haddasa farin ciki da walwala wadda ta riga ta haifar da fahimtar juna mai girma. To na me zai damu kansa kan abin da Allah bai ga damar ba su ba? Sakamako dai ya nuna cewa Safiya ce mai matsala ba shi ba, tana da lalurar PCOS, Polycystic Ovary Syndrome. Likita Shinkafi ta kira matsalar Safiya da suna unexplained infertility na sanadin matsalar PCOS. Ta ɗora ta kan treatment masu kyau na masu lalurar PCOS da magunguna masu tsada waɗanda za su iya taimaka mata ta yi conceiving idan tana da rabo. Tun a hanyar su ta dawo Abuja Safiya ke fakar idonsa tana ɗauke ƙananan hawaye a idonta alhalin yana tuƙi. Ya saka musu karatun Alƙur'ani a cikin motar cikin ƙira'ar Salah Bukhatir. A cikin karatun ne Sheikh Bukhatir ya zo ayar da take addu'ar samun zuri'a ɗayyiba cikin Suratul Furqan. Ya karanto ayar nan cikin ƙira'arsa ta Hafsu mai daɗin sauraro. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sai kukan Sofi ya kasa ɓoyuwa a wannan gaɓar domin ta kasa controlling ɗinsa, ta soma shashsheƙarsa a fili tana bin ayar tana maimaitawa cikin kuka. Kuka sosai Safiya ke yi. Zayyan a cikin motar har sai da duk kukan nata ya soma rikita shi, ya ce cikin rawar murya, "Safiya, kina so in zubar da mu a motar nan ko?" Ta girgiza kai, ita ta fi kowa sanin yadda Zayyan baya son kukanta don fitar da shi yake a hayyacinsa, amma yau dole ta yi kuka gabansa. Ashe ashe ita ce mai matsalar. Kukan nata ya ƙaru fiye da na baya. Ba shiri Zayyan ya faka motar a gefen titi. "Sofi, so kike ki ɗaga min hankali akan abin da bani da iko akan shi? So kike in ɗora a kaina damuwar gazawa ta da kasawa ta ga baki farin cikin da kike so?" Safiya ta girgiza kai tana share wasu hawayen da suka kawo mata cafka da gefen gyalenta ta ce, "Ba haka ba ne Habibi, ina so ne ko yaya ne nima in ga na ɗan ɗa na kaina wanda zai zama fruit to our love, nima in zama uwa in yi experience abin da ake ji a motherhood. Shekaru na kullum gaba suke, har gashi ina neman dosar shekaru 30 bani da ɗa ko ɗaya. Ƙuruciyar mu kullum ƙarewa take, ba baya take komawa ba. In ban haihu yanzu ba sai yaushe Habibi? Sai na kai menopause? Bani da sanyin idaniya da kowa ke alfahari da shi, wato ɗa. Bani da bakin da zan kira kaina maman wane ko maman wance. Kai ma da kanka Zayyan wata rana zaka tsane ni tunda na kasa mai da kai uba.
Ta hanyar ajiye maka abin da kowane uba ke fatan samu. Karo na farko da ya ji Safiya ta kira shi da suna Zayyan, wanda ya nuna tashin hankalinta a fili yake, bata ma san ta faɗa ba.